Bismillahirrahmanirrahim. Tantabara kashi na 7. Da ƙyar suka ƙwaci kansu, su ma suka shiga ramawa. Ganin hakan ne yasa ya ƙyale su ya kife a gurin yana kuka. Yake faɗin, na sake ki Kairat saki uku, na sake ki, na sake ki. Wata shewa ta rangaɗa sannan ta ce, wa ya ga an gudu ba tsira ba? Ai in ka ga ni da kai mun rabu, mun gama contract da ka sa hannu a kai. Da haka kanka ka saka ba Kairat ba. Tana gama faɗa masa haka ta kama hannun Amira suka bar masa ɗakin, suka wuce nata suka faɗa wanka. Kan Fahad bugawa yake kamar zai tsage, don haka sulalewa yi ƙasa ya kwanta kan tiles. Ba kaya jikin shi aka yi kwana a gurin, idanuwansa na zubar da ƙwalla. Mahbub ganin bai ɗaga kiran ba ne ya sa ya ƙyale shi zuwa safiya, ya masa uzurin ya yi bacci. Ko da gari ya waye, Fahad da ƙyar ya miƙe ya je ya tsarkake jikin shi ya ɗauro alwala ya zo ya fara sallah. Ya jima yana addu'a sannan ya shafa ya ɗauko wayar shi don ganin wanda ya kira shi jiya da dare. Rabon asirin abin da ke faruwa a gidan nasa zai tonu. Namba ce kuma bai san ko waye ba, hakan ne yasa ya kira don ya ji ko lafiya. Mahbub na kan abin training ɗin shi wayar ta yi ƙara da sauri sai da abin ya ciro wayar ya ɗaga ganin Fahad ne ke kiran. Gaisawa suka yi sannan Fahad ya ce, sorry, ka kira jiya na yi bacci ne, wa ke magana please? Sunana Dr. Bala Rabi'u daga nan Kano. Dama kan tsohuwar budurwarka ne Fanan yasa na kira ka. Cewar Mahbub kenan. Budurwata ko dai 'yar blue film, please kar ka kuma gangancin haɗa ni da ita, ya faɗa a fusace. Murmushin takaici Mahbub yayi ya ce, afuwan dan Allah. Ka san ta dawo ai gida, so shine ƙanina ke son aurenta. Aka ce ita 'yar blue film ce, kai ma abin da yana ka aurenta kenan. Na ce bari dai in kira in ji gaskiyar lamarin daga bakinka. Shiru yayi yana nazari dan yanzu sosai yake son auren Fanan ɗin, dan dama ya samu labarin samun sauƙinta. Da haka dole ya ɓata ta don su bar masa kayarsa tunda yanzu ya saki Kairat ɗin. Sosai 'yar blue film ce, ni ne shaida, ai wannan yarinya ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Kai bari ma in tura maka ka gani da idonka, ai ina da bidiyo ɗinta. Yana kaiwa nan ya kashe wayar ya faɗa ma'adanar bidiyos ɗinsa. Sama da ƙasa ba bidiyo ɗin, ya nema ya rasa, kuma shi kaɗai gare shi. Hakan ne yasa ya kunna data don ya lalubo wani a network ya yi editing ya sa fuskar Fanan ɗin. Ramin mugunta gina shi ƙarami don wata ran kai zaka faɗa. Tunda ya gau kan sashin XX ɗin banda bidiyo ɗinsa ba abin da yake gani tare da su Amira da Kairat. Dan last ones ɗin da suka siyar cewa aka yi ana buƙatar fuskokinsu, inda aka ba su wasu mahaukatan kuɗi kuma suka amince da hakan. Suka ba shi ƙwayar kau da hankali ya sha, bai sani ba suka yi bidiyo ɗin. Wayyo Allah, wata ƙara ya saki ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Su Amira da ke tsaka da abin da suka ga dama. Ihunsa ne ya sa suka fito da gudu zuwa ɗakin don ganin me ke faruwa. Bidiyo ɗinsa suka gani a net shi ne ya sa ya suma. Aiko dariya suka yi suka ɗauko ruwan roba suka tuttula masa ya farfaɗo. Kama gyari ka daina wannan sume-sumen, in ba haka ba ƙarshe mutuwa za ka yi. Wanda ma ka nutsu ka ci gaba da cin arzikin blue film ɗinka da ka jima kana ci. Cewar Kairat ba tare da damuwar komai ba. Bakin shi na karkarwa ya ce, Kairat, mene miki kika yi min wannan sakayyar? Ni fa masoyinki ne, ya faɗi yana kuka. Duk soyayya da zaka nuna min ai bata kai wacce Fanan ta nuna maka ba, kuma kai mata abin da kai mata sabida ni. To ni wace ce da ba za ka min hakan ba sabida wata? Shi yasa ni na fara maka, kuma ai kuɗin da ake samu da kai ake rabawa. Ta ba shi amsa ba tare da damuwar komai ba. Shiru yayi kasa magana. Tabbas ubangijin Fanan ne ya waiwaye shi. Wayyo Allah, kai cau da rayuwarsa. Ka tashi ma yanzu kai mana na safe, in ba haka ba wallahi sai mun fara tura WhatsApp da Facebook, tunda kan net ba kowanne zai je ya gani ba. Sai irin mu, cewar Amira hankali kwance. Komawa yayi kamar gunki, yana ji yana gani suka rufu masa. Yana ji yana gani har suka ɗau komai. Amira mai cewa ko kaifa Ba gwara mu nemi customers ba? Hawaye ne ke biyo idonsa don ya san amanar soyayyar Fanan ce da ya ci ta waiwaye shi. Mabub haka ya ta kiransa bai ɗauka ba, hakan ne yasa ya ƙyale shi zuwa gaba. Kammala training ɗinsa ya yi, sannan ya wuce ɗakinsa, ya yi wanka, ya yi breakfast. Lambar Fanan da Kabir ya tura masa tun daren jiya ya latsa. Bayan ya gama gyara muryar da zai mata. Fanan da ke zaune a ɗaki tana zaman jiran kiran na Haisam, da tun da Yaya Kabir ya shaida mata yadda suka yi, ta ji tana son shi ko ma yaya yake. Tun da ya so ta duk da baƙin fentin da take ɗauke da shi. Ganin ana kiranta ne yasa ta san shi ne, don haka zamewa ta yi ta kwanta ta yi sallama da zazzaƙan muryarta. Daga can ɓangaren Mabub, jin wani irin sanyi a ransa jin muryar Fanan ɗinsa. Shiru bai amsa ba, can ya tsikayo ta tana faɗin, "Ranka ya daɗe, ko baka ji na ne?" Ta faɗi a tausashe. Murmushi ya yi cikin muryar da bata taɓa jin shi da ita ba, mai narkar da zuciya. "Ina jin ki mana, gimbiyata." Murmushi ta yi har tana ƙare fuska kamar yana ganin ta. "Fanan, ya gida, ya aiki? Na san kin samu saƙona a gurin yayanmu, right?" Ya faɗi a tausashe. "Na samu, kuma ina godiya sosai bisa karɓata da kai a haka yadda nake. Na gode da soyayyarka," ta faɗi hawaye na biyo idonta. "In kika kuskura kika ƙara zubar min da hawayenki akan abin da wancan ɗan iskan yayi miki, wallahi sai na saɓa miki. Ya isa haka kukan, tunda ina tare da ke, oya maza ki min dariya na ji," ya faɗi cikin sigar ba da umarni. Bata san lokacin da dariyar ta kubce mata ba, ta yi masa mai daɗin sauraro. "Yawwa, ko kefa, to ba ni labarin matsayina a zuciyarki." Murmushi ta yi ta ce, "Kai ne mai rabon matsayin ai, da haka ka ajiye kanka inda ka gaya maka, ni mai biyayya ce." Sosai ya ji daɗin kalaman nata, don haka sake gyara kishingiɗa ya yi ya ce, "Fanan, duk rintsi kar ki guje ni, wallahi ni masoyinki ne na gaske, ki tausaya min kar ki guje ni." "Insha Allahu ba abin da zai raba ni da kai sai mutuwa," ta faɗi a tausashe. "Kin yi alƙawarin ko ya kika ganni ba za ki guje ni ba?" Ya jefo mata tambayar yana murmushi. "Ni dama a halin yanzu bana son namiji mai kyau, dan da kyau ɗin ne aka yi amfani aka cutar da rayuwata. Da haka duk muninka ina son ka," a haka ta faɗi cike da ƙwarin gwiwa. Sosai gwiwoyin Mabub suka yi sanyi da jin hakan, don ya san shi ɗin duk inda kyau yake ya kai gurin. Da haka a sanye ya ce, "In ina da kyau ba kya so na kenan, Fanan?" Shiru ta yi ta kasa bashi amsa don ta mata nauyi tambayar, amma har ranta amsar ita ce eh, ba ta son shi in dai yana da kyau, don kyau masifa ce a rayuwarta da ganinta. Amma a fili shiru ta yi bata tanka shi ba. Jikin shi ƙara sanyi don ya fahimci da gaske take masa, ba ta son nashi in dai yana da kyau. Rasa abin cewa yayi ya mata sallama yana bazarin kalaman nata. Har lokacin tafiya ɗaurin aurensa bai tsinana komai ba sai da abokansa suka zo suka yi masa ca aka, sannan ya shirya aka tafi bila ɗaurin auren. Mutane sun halarci taron ba da wasa ba. Nan dubban mutane suka shaida ɗaurin auren nasa da Nadiya bisa sadaki ₦5 miliyan. Mabub nan aka yi ta taya shi murna yana yaƙe don hankalin shi na gun Fanan, yana so ya lalubo mafita tsakanin shi da ita. Ana gama ɗaurin aure suka baro gurin zuwa gida, inda suka yi walima ta abokai. Aka ci aka sha aka yi raye-raye junansu har zuwa dare. Amarya Nadiya tsabar kyau kamar ka sure ta ka gudu. Dan ƙyan da ta yi hotunan su ya cika social media ta ko'ina su ne, ga kuɗi ga kyau. Fanan da ke riƙe da wayarta tana kallon Instagram Reels nan ta ci karo da hotunan Mahbub da amaryarsa wacce tsabar kyanta sai da ta firgita. Wani abu ta ji ya tare mata wuya wanda bata san dalilinsa ba, ganin Nadiya tare da Mahbub. Nan fa ta shiga kallon hotunan bikin kamar za ta zautu, don ta rasa me take ji game da Mahbub. Wani ɓangaren kuma na zuciyarta sanyi ta ji ganin yadda yake taka rawa tare da Momi. Hakan na nufin sun shirya da mahaifiyarsa sosai, abin ya mata daɗi. Tsintar kanta ta yi da following ɗin Mahbub ɗin da kuma ita Nadiyar, duk ta ga handle ɗinsu. Mahbub da ke zaune cikin abokansa yana kallon hotunan auren nasu from deep angle.
Kwatsam ya ga Fanan ta jefo masa following. Kamar a mafarki ya accepting ɗinta, jikin shi na ɓari. Shiga profile ɗinta yayi, ya ga ba hotuna sai na kan DP ɗinta, sai kuma nashi shi da Nadiya da ta ɗora recently with caption: "Allah ba ku zaman lafiya mai ɗorewa da zuriya tayyiba. Ina muku fatan alkhairi." Murmushi yayi na jin daɗin cewa tana tune da shi kanshi Mahabub. Bai gama mamaki ba ya samu direct message ɗinta inda ta ce, "Barka da warhaka mai taimako, ya gida ya kuma taro, Allah ya sanya alkhairi. Na san ni mai laifi ce a gurinka, amma hakan da na yi shine daidai, da haka ka yi haƙuri ka yafe min. Ina maka fatan alkhairi, a gaida amarya." Dariya yi mai isarsa don ya hango ta yadda zai yi wasa da kanta yadda yake so, don ya samo mafita. Amsa ya bata da cewa, "Lafiya lau Fanan, amarya za ta ji. No, karki wani damu, ba dai kina inda ya miki ba, ba ni da damuwa game da hakan." Aiko ji ta yi bata ji daɗin response ɗinta ba, ta ɗauka zai yi murna da ganinta, sai ta ga ba haka ba, kamar ma ta dame shi ya nuna. Sauka ta yi online ta kwanta tana saƙa da warwara. Murmushi Mahabub ke yi tun da ya ga ta sauka online. Sosai ya samu farin cikin samo yadda zai tafi da ita. Haka ya ci gaba da sabgoginsa cikin abokansa har aka kawo amarya, suka je gun momi mata sallama shi da abokansa, inda ta ce masa, "Son, na gode da ka min biyayya, ka yi abin da nake so, insha Allahu ba za ka tozarta ba. Allah ya baku zaman lafiya," ta faɗi cikin jin daɗi. "Amin momi, na gode. Mu za mu wuce saboda dare na yi, kuma tun ɗazu Nadiya ta kira ni cewa kowa ya tafi, tsoro take ji," cewar Mahabub yana murmushi. "Ba damuwa son, ku je, Allah ya yi albarka." Miƙewa suka yi suka fito suka shiga motoci. Aka ja cikin rakiyar jami'an tsaro zuwa gidan na amarya da ya gaji da haɗuwa. Ko da suka je ɗan barkwanci ne suka yi ana ta tsokanar ango, sannan suka yi musu sallama ya rako su suka tafi. Ko da ya koma samu ya ta warware rufayar da aka kawo ta a ciki, tana zaune abinta tana latsa waya. Tana jin ya shigo ne ta ɗan dago kai ta dube shi tana murmushi. Ba laifi shi ma murmushin ya mata, ta ce tana langwaɓe kai. "Baby, ina tsarabar da ka zo min da ita? Yunwa nake ji. Wallahi yau out ban ci komai ba." Zama gefen gadon ya ce yana kallon ta. "Gun shegen rawan kanki ne yasa biki ci abinci ba. To ki je falo ki ɗauko, can suka ajiye," ya faɗi yana ƙara kishingiɗa a gadon. Miƙewa ta yi ta nufi falon ba tare da damuwar komai ba. Ta ɗauko ledar kajin ta dawo, ta baje akan kafet ta fara ci. Tana cewa, "Wannan a ina ka siyo?" "A kwanar santi na siyo shi," ya bata amsa yana murmushi. Dariya ta yi ta ce, "To kai baka ci ne? Kin manta yi ne? Ba cikin ki kike bawa ba?" Ya faɗi yana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Matsowa ta yi gaban shi da kajin, inda ta gutsuro ta nufi bakin shi da shi. Da sauri ya sa hannu ya karɓa, ya sada kanshi ya ce, "Ke wai dama amaran haka suke, ba sa jin kunyar komai ne?" Dariya ta yi ta ce, "Ina son ka kuma Allah ya bani, dan me zan tsaya wani kunyar ka? Ba mijina ba ne kai?" Ta faɗi tana ɗora kanta. Murmushi ya bai ce komai ba don ya fahimci wayewa da rayuwa a ƙasashen waje ne yasa Nadiya faɗin haka, don wayayyiya ce ta gasken gaske. Haka suka gama cin naman yana mata siyar bata ɗauko plate ba. Bayan sun kammala ne ya tafi ɗakin shi don ya samu ya yi wanka. Ta ma wankan ta shiga don ta fi jin daɗin bacci. Yana kammala ya dawo ɗakin ta. Ya ɗauki wayar shi da ya bari ɗazu ya koma ɗakin shi. Ta fito daga wanka kenan ya shigo ɗakin. A karon farko da ta ji kunya kenan. Tsayawa ta yi tana wasa da hannunta, ta kasa ɗago ido ta dube shi. Ya fahimci kunyar shi ta ji, hakan sosai ya masa daɗi. Fuskar ta ya kalla ya ga duk a takure take, da haka zama a gefen gadon ya ce a tausashe, "Zo nan." Ba musu ta tako a hankali kanta a ƙasa ta zo gaban shi. Ta tsaya ta ce a kunyace, "Gani." Hannu ya sa ya kamo hannunta ya zaunar da ita. "Kunya ta kuma yanzu kike ji bayan ni mijinki ne kamar yadda kika ce, me na kunyar tawa?" Ya faɗi yana kallon idonta. Dan murmushi ta ce, Ba za ka gane ba ne. Shiru ta yi ta kasa bashi amsa sakamakon ba ta da amsar da za ta bashi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.